Shugaban Nijar, ƙarya kake azzalumi, ka ba Na Ta'ala kuɗin talakawa, cewar ɗan TikTok. Tarbiyyar 'ya'yan Hausawa na gargarar lalacewa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani ɗan TikTok ya bugi ƙirji inda ya fito ya zagi shugaban ƙasar Nijar kan cewa ya kwashe kuɗin talakawa har sefa miliyan 10 ya ba wani ɗan wasan Hausa Na Ta'ala. Lalle wani ɗan TikTok da ya bugi ƙirji inda ya ce shugaban bai kyauta musu ba su 'yan Nijar, inda ya tattaro kuɗinsu ya ba wani ɗan dirama wanda kuma a ƙasar ana fama da talauci. Da sauran maganganu da wannan mutumin ya yi ya jawo cece kuce, inda mutane da dama suka ce lalle fa akwai matsala ganin yadda abubuwan ke taɓarɓarewa a halin yanzu. To sai dai kuma 'yan Najeriya sun caccaki wannan mutumi ganin yadda abin da ya faɗa ya yi tsauri, bai kamata a ce ya zagi shugaban ba, da ya kamata ya fito ya ba da shawarwari ne. Amma kuma duk da haka wasu 'yan Najeriya sun goyi bayan Baba Cani kan irin taimakon da ya yi wa wannan, ciki har da Hassan Makeup, shi ma ya bayyana gaskiya. To masu sauraro, ku sha kallo.
Sefa miliyan 10 ka ɗauka ka baiwa Malam Na Ta'ala, ƙarya kake a zalimi. Kuɗin talakawa ne, ba hakkinka ba ne, kuma baka yi abin burgewa ba, babu lada a cikin wannan lamarin. Kai, mutane akwai abin takaici a Najeriya. Wai wannan halin na duka 'yan Najeriya ne ko arewacin Najeriya ne kawai? Ya mutum ya ɗauki sefa miliyan 10, in ko fassara shi sama da kusan miliyan 25, sama da 25 fa na Najeriya, ya ɗauka ya baiwa wannan bawan Allah. A 'yan fim da suke yin jinya ba a taɓa yin ɗan fim ɗin da aka ba shi kulawa irin wannan mutumin ba. Sanadiyan bana na Daɗin Kowa ya tsaya mai tsayin daka domin ya ga an taimake shi. Amma bayan Allah da suke fitowa suke against na wannan shugaban, dan Allah dan Nabi, ba kwa jin tsoron Allah ne ko menene? Da ya wuce wannan me zai yi? Shugabannin ku yan giya ɗin sun yi muku ne? Ai yan giya ne waɗannan shugabannin naku, bugaggu ne, sun yi muku me? Suka yi muku su yan giya bugaggu shugabannin naku, me suka yi muku? Amma bawan Allah ya ɗauki abu har miliyan 10 sefa ya baku, ya taimaki bawan Allah ɗan ƙasar ku, amma ba zai samu sakayya mai kyau ba. Ƙaryan banza da ofi, yan iska, yan ƙaryan kishin ƙasa. Wallahi ko gobe Cani baya Najeriya, amma wallahi ya fi shugaban ƙasar Najeriya. Ka yarda da wannan ko baka yarda da shi ba? Cani baya Najeriya, shugaban ƙasar Nijar ne, wallahi ya fi shugaban ƙasar Najeriya.
Ya bashi sefa miliyan 10. Kun san yawan sefa miliyan 10 da aka canja kuɗin Najeriya? Miliyan 25 ne da dubu 570 da ɗan canjina ma a sama, abin da shugaban ƙasar Nijar ya ɗauka ya ba Malam Na Ta'ala. A duk da fa Malam Na Ta'ala ba wai shi wai ba wai ɗan Nijar bane, kuma bai taɓa yi wa Nijar campaign a sunan ya musu campaign ba. A'a, shi asalin sa ma haifafiyar jihar Yobe ne, kuma ɗan Potiskum. A ka duba fa duk manya-manya 'yan siyasan da muke da su a Najeriya a Potiskum, ba wanda ya ɗauki daidai da miliyan 2 mai kyau ko miliyan 1 ya ɗauka ya ba Malam Na Ta'ala a sunan a taimake sa. Kuma lokacin kamfen nasu shine ya ta jajircewa don wajen ganin ya an zaɓi wadda ya dace. Amma wallahi tallahi da ya kwanta jinya, a cikin su ba wanda ya taimaka mar. Kai, muna kalubalantar ma duk manyan 'yan Najeriya daga shugaban ƙasa Allah zuwa ƙasa, ba wanda zai taimaka wa nakashashe irin wai a ce kaskancacce, wai a ce ka kwanta jinya, wara ɗauki miliyan 25 da dubu 570 da wani abu, wallahi a ɗauka baka sunan kai ba kuwa ba Najeriya. Wallahi 'yan siyasa mu na Najeriya daga shugaban ƙasa har zuwa ƙasa ba wanda ya sai taimaka maka. Mu fito mu faɗa kanmu gaskiya. Amma a haka aka samu wasu gurɓatattun mu, gurɓatattun al'umman jama'an cikin Maiduguri, wai a ce ma cikin Maiduguri wai sun iya zuwa suna kafe Baba ne, suna cemar wai shugaban 'yan kidnappers wai na duk duniya. A Najeriya ba taɓa yin ku ba ne? In dai ma na lissafa Buhari ma ashe shugaban kidnappers ne, tunda Buhari shi ya fara wa mutane ku ya ƙwace mulki. Su Murtala ma mai su Yakubu Gowon duk ku suka yi suka ƙwace mulki. Su ba zage su ba shine kun iya zuwa kuna kafe shugaban Nijar ku zage shi. Wallahi to kuma da hankali, mu ba za mu lamunci irin wayannan rashin mutuncin ba, shine kawai.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine tarbiyyar 'ya'yan Hausawa na gargarar lalacewa. A halin yanzu dai tarbiyyar da 'ya'yan Hausawa ke da shi, yadda ake yi wa 'yan arewa ganin musulmai kuma Hausawa da Fulani da ma sauran yarurrukan da suke abubuwan da ya dace. To a halin yanzu fa an fara samun waɗanda suka fara shigowa suka fara ɓata tarbiyyar 'ya'yanmu mata. Lalle sai dai mu ce Allah ya kyauta, ganin abubuwan da ke faruwa babu kyan gani balle kuma jin daɗi. To a halin yanzu dai wannan tarbiyya da aka yi shekaru aru-aru ana tanada ta, to Turawan yamma da kuma tsinannun cikinmu sun fara ƙoƙari su taɓarɓarar da ita. Lalle sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kawo sauƙi kuma rufe asiri, ganin yadda abubuwan suka ƙi daɗi, abubuwa sun rincaɓe.
A tarbiyya a halin yanzu kowa ya san gaskiya. To masu sauraro, hakan dai ya faru ne ganin wani faifan bidiyo masu yi wanda suka yi wani baɗalan da ya dace mu kawo nan gun domin a yi musu faɗa. To masu sauraro, ku sha kallo lafiya.
Za ki iya ba shi nonon ki sha?
Sosai.
Za ki iya?
Ba san shi nake ba, ba zan iya yi a kan shi.
To a can bari in je raba wacce soyayya. Assalamu alaikum. Barka da sinoma. Allah an ba damuwa, zan dan sambaɗa mu wannan jarumar taka wasu tambayoyi ne. Yanzu alal misali a ce wannan saurayin da nake na kadan asibiti rangaranga mutuwa yanzu ko an jima. Kuma maganin shi abu guda ɗaya ne, kuma in baki bashi wannan maganin ba zai iya mutuwa. Sau da kalan magani ne wannan?
A'a, sai ka gaya.
Za ki iya bashi nonon ki sha?
Sosai.
Za ki iya?
Ba san shi nake ba, ba zan iya yi a kan shi ba.
A dole kai rawa. Dole kai rawa. Dole kai rawa. Amma fa a public ne, akwai friends ɗin shi kamar mutum biyar a wajen.
Ina rana da su, ba dai zai ji sauƙi ba.
A zai warke fa.
Zai warke?
Wallahi yana shan rufai da yogurt sai ya warke.
Sai a ciki ba sai in bashi ba.
Za ki iya?
Abin da ba zan iya yi a kan shi.
Wannan gaskiya akwai turulo. Kai mai gida, ka ƙara rawa ka kirkice wallahi. Na rantsewa da Allah. In ba ka sa mai son ka da gaske ba, me nake? Mutumin nan a public. A wallahi tallahi ni ma Allah nuna mai suna kamar haka. Ka kire da kyau kuma ga kyan zuciya. Ka senior man, congrats. Allah ba ku tare.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Anas M Shadda. Jiya da daddare na ci karo da bidiyon bawan Allah nan. Allah ya sani, da na saba bidiyo a cikin gida, ina ga ba zan iya bacci ba sai na yi wannan bidiyon. Amma wallahi billahi, yanzu da nake magana na kasa haƙuri in ƙarasa inda za ni in yi bidiyon, inda na saba bidiyo. Normally akwai inda in na fito da bidiyo ina so in yi, akwai sai inda na je na tsaya kafin in sauka in shiga kasuwa nake bidiyo abun. Amma wallahi na kasa tsayawa akan hanya ta na parking saboda takaicin wannan bidiyon in yi bidiyon. Gani nake kaman kafin in karasa inda za ni Allah zai amsa rayuwata, ban isar da wannan saƙon ba. Bawan Allah, ka ji tsoron Allah. Bawan Allah, ka ji tsoron Allah. Ka sani kai musulmi ne, ka sani kai musulmi ne. Kuma wallahi duk inda musulmi yake akwai wakilcin addininsa a wuyansa. Ka sani kana wakiltan addininka. Ka sani gobe kiyama ya kake tunanin Allah subhanahu wata'ala ya tashe ka da irin waɗannan, a ce duk ba wani aikin laifi da ka yi duniya. Wannan prank ɗin da kake zuwa kana mutane da content ɗin da kake tunanin kai content kake yi, wanda Allah kaɗai ya san menene manufarka. Ɗaukaka kake nema, trending kake nema, me kake nema su kake? A'a, kana amfani da wannan damar ne ka ɓata tarbiyyar yaran musulmi. Allah ne kaɗai ya san menene manufarka. Ya za ka yi tunani yau ka zauna ka yi nazari? Don girman Allah, don girman Allah, ni ba zan zage ka ba, ba zan yi munanan kalma a kanka ba, amma ina son don girman Allah, don girman Allah, ka zauna rana ɗaya kai tunani, ka ba kanka minti ɗaya ka yi nazari, ka yi tunani. Yau gobe kiyama Allah ya za ka tsaya gaban Allah subhanahu wata'ala akan wannan gudunmuwa da kake ba addininka? Wannan shine sakayya da zaka ma Allah subhanahu wata'ala da ya halicce ka, ya baka lafiya, ya yi ka mai kana iya magana wani kurma ne, ya yi ka kana gani wani makaho ne, ya yi ka da ƙafarka wani gurgu ne, ya baka lafiya wani na kwance a asibiti, wani yana kabari, Allah ya ansa rayuwarsa. Allah ya baka rai da lafiya, ka zo ta wannan hanyar ne. Wannan gudunmuwar shi zaka ba addinin ka? Ya kake tunani zaka sa ido, zaka iya haɗa ido da iyayenka, mahaifi ko mahaifiya in suna raye, a ɗauki wannan bidiyon a je a kunna musu ga abin da kake yi a cikin gari? Zaka iya haɗa ido da iyayenka? Shi ne tukuicin da zaka ba su na haihuwanka? Wallahi ka ji tsoron Allah, wallahi wallahi ka ji tsoron Allah. Ka sani kuma wallahi kana contributing gurin lalacewar tarbiyyar mutane. Ina mai tabbatar bidiyon nan na shiga page ɗinka, ba shi ne na farko ba, ba shi ne na biyu ba, irin salon content ɗinka kenan. Kana yi na an zuwa ka ansa namban mata, ka ba su namban ka, ce kana son ka kira, kana zuwa kuma irin wannan content ɗin ka ce namiji, ka ce ma mace wai za ta iya ba, wa iyazu billah, Za ta iya ba saurayinta nono ya sha? Wannan wani irin dabbanci ne? Wannan wani irin dabbanci ne? Haba, haba dan uwa. Wallahi, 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 Allah kaɗai ya san wa'inda ka gurɓata ma tarbiyya irin wannan content ɗin naka. Oke, mutane, yaran mu ƙanana 'yan shekara sha sha da ke gida, za ka su nuna musu cewa mace ta ba namiji nono, budurwa mace baliga ta ba namiji saurayin ta nono ba laifi ba ne kenan. Wani irin shirme ne wannan? Ka ga abin da ka koyi da wannan mutanen kun kirkira ne, kuna tare ne, Allah kaɗai ya sani. Ta iya yiwuwa mutanen ka ne, abokan aikin ka ne kuke zuwa ku kirkira wannan abin da su. Amma ka gane, ko da mace da namijin da kaje ka samu abokan aikin ka ne, kuna yi ne don content. Wannan ba content ba ne. Wani a gida ba zai ɗauka content ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne.